Sallan Juma'a ko kuma tahiyatul masjid ga wanda ya zo ranar Juma'a amma bai samu cikin masallaci ba, sai haraba masallaci, shin shi ma zai yi tahiyatul masjid?
To, malamai sun yi bayani, idan mutum wannan wurin da ya zo ya zauna, tun da masallaci ya cika, yana ɗaukan hukuncin masallaci ne. Saboda haka shi masallaci idan ya cika ya fito har zuwa waje, za mu haɗa da tambayan shi ɗaya malamin da ya yi da yake maganan wasu suna zuwa suna sallah a filin ƙwallo da shauransu. Shi sallar Juma'a na farko tukuna ba a sallah a gaban liman sai idan sallar masallaci ya cika gaba ɗaya. Wannan a mazhaban Malikiya an yadda idan masallaci ya cika, baya babu komai, ba inda za a yi, to sai suka ce to in babu larura mutum zai iya yin sallah a gaba, amma mutukar ciki bai cika ba kuma baya akwai wuri, mutum ya sallah a gaban liman, ya yi sallah a gaban liman, bai da sallar shi. Yawwa, sannan kuma idan ciki bai cika ba, sahu bai zo ba, mutum ya je ya kafa sahun shi a wani wuri, nan ma ya yi wargi da sallah, so bai samu sallar Juma'a ba, ya miƙe sa azahar ɗin shi tafi mishi sauƙi. Saboda haka idan mutum ya zo cikin ya cika kuma ya samu waje, to ya tashi ya mai da wannan wurin yana matsayin cikin masallaci, in ya so zai yi, mutukar liman ba huɗu ba yake yi ba. Akwai maganganu akan maganan liman yana huɗu ba, mutum ya tashi ya yi sallar nafila. Musamman zaka ga mutane da yawa suna cewa eh ayi da sauransu. Yana da kyau, amma mutum ya sani cewa shin yin sallar nafilan nan wajiba ce ko mustahabi ce? Sannan sauraron huɗubar nan wajibi ne ko ba wajibi ne? Sauraron huɗuba ittifakan wajibi ne. So ya zaka bar wajibi ka je ka abin nan? In dai liman ya fara huɗuba, to mala'iku ma tattara kayan sai suna sauraron shi. So ka zauna kawai ka saurare shi, ka saurari liman. In kuma baka jin huɗuba, wannan wani hukunci ne kuma daban.
Wanda ya ce shigo masallaci kenan ko yana wajen
Eh, mutum ya shigo yana jin huɗuba, yana mutum yana jin huɗuba, to ya kamata kare ya zauna ya saurari huɗuba.
Malam, zai yi ta khafifa ba, yi cikin
Wancan manzon Allah sallallahu ya ce wancan yayi kafifa, inda aka samu matsalan kenan.
Ya raka bi masu sauri.
Shine muka ce Shine muka ce ayi irin fatawan kenan da ku kuke bayarwa.
sauri haka ya.
Abin da nake cewa shine sauraron huɗuba wajibi ne, dukkan malaman sun yarda sauraron huɗuba wajiba ce. To tunda sauraron huɗuba wajiba ce, wannan kuma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Ba wanda ya ce maka tahiyatul masjidin abin nan in ka zo dole sai ka yi ta. To amma idan ka saurari huɗuban ya fi ka yi wannan. Amma idan mutum ya yi kuma ba za ka hana shi ba. In ka ga mutum ya yi, tunda ya tabbata, to shi yana da inda ya dogara, kuma wasu mazhabobin sun yadda a yi, so sai ka ce to shikenan.
yana da
Abin da ake so, kar a kawo rabin kan mutane, kar a raba kan al'umma. Amma abin da majority suke yi, ka zo kai ma sai ka yi shi. Especially kuma akwai dalili, su ma wanda suka ce kar a yin suna da hujjansu, su ma wanda suka ce a yi suna da hujjansu. To saboda haka na karkata akan a bi ka'idar ta sallar Juma'a. In ka zo liman yana huɗu ba, ka saurare shi. Komai in ka yi, ko da wani ne yana ka ce mishi bari, laƙada lagauta. To saboda haka ka kai wani abin da zai kawo maka wani margi.
Masha Allah, jazakumullahu khairan.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.